Ku tsaya, ku tsaya, ya isa haka. Maza da kuma mata, ina so bani hankalinku a nan. Na samu labari mai zafi ga mazauna Begusarai. Labari ne da kowa zai yi alfahari da shi. Ga baki ɗayanku a gidan Takur sun samu kashi 75 a jarabawarsu ta hanyar sata da kuma tsoratar da malamai. Don haka yau a tarihi shine a karon farko a cikin gidan Takur. A cikin gidan Takur an samu wata yarinya da ta zana jarabawarta ta ƙarshe. Yarinyar ta rubuta jarabawarta ta hanyar rubuta amsoshi kuma ta samu kaso 90 a cikin 100. Ta samu matsayi na 52 a jami'ar Bihar. Ba wata bace wacce ta samu wannan nasarar illa Punam Kumare!
Funa? Zo nan, zo nan, yi sauri mu je.
Kana sane a da fitowar sakamako na?
Ta yaya zan manta da sakamakonki? Sakamakonki yana da muhimmanci ai.
To me yasa baka faɗa min ba har ka sa na fushi da kai ba tare da dalili ba?
To, na yafe miki.
Na gode. Na gode da saurara ta. Sannan na yi farin ciki da ƙasa aka haɗa aka yi farin cikin fitowar sakamako na.
Kina tunanin zan ƙyale ki da iya godiya kawai? Na karɓi ₦3,000 daga hannun kaka domin na samu damar shirya wannan. Ba zan ƙyale ki ba kawai.
Algaita TV.
Nishaɗin al'umma
cikin aminci.